Wannan huɗuba, kamar yadda aka so jin fassararta, takenta shine to sai mai bayan azumin watan Ramadan. Watan Ramadana ya zo, ana zai zo, ana zai zo, to ya zo ya wuce. Yan uwa musulmi, ya kamata mu gane cewa musulunci addini ne da yake cakuɗe da rayuwa. Addini ne da ake son ka gwama rayuwar duniya da ta lahira. Addini ne da yake son ka raya rayuwarka ta duniyarka da ta lahirarka. Saboda haka addini ne ba gidajen addini ba. Wannan ita ta sa musulunci duk inda aka gabatar da shi ake karɓarsa a duniya. Babu wani tunani da ya dace da ɗan adam bisa bayan ƙasa irin musulunci da ƙa'idojinsa. Allah yana cewa wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ba wanda zai baka labarin yadda abu yake irin gwani a cikin abun. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yayi halitta, ya aiko da manzanni, ya zaɓi manzanni, ya zaɓi al'ummatai, ya zaɓi annabi Muhammadu a cikin dukkan annabawa, ya zaɓi al'ummarsa akan dukkan al'ummatai, kuma ya ba shi addinin da ya fi kowane tsari. Dukkan addini da ya fito daga annabawa gaskiya ne, amma akwai abin da ake samun bamban, shine shari'a. Shari'a ta danganta ga yadda Allah yake so ya yi mu'amala da mutane, haka yake tsara musu. Mu abin da Allah ya gaya mana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Duk abin da muka sa ku, da kun san yadda muka ce wasu su yi, to za ku san cewa ba mu nufe ku da takurawa ko matsawa ba. Idan ka karanci rukunan musulunci gaba ɗaya, ka fahimci hikimar musulunci akan rukunan musulunci gaba ɗaya, sai ka ce to an yi wani abu da Laraba ke cewa tabayuni, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Domin yau mu musulmi abin da muke hankoron mu aikata, mu aikata wa'annan rukunan, amma fiƙihun da ke cikin rukunan ba ruwanmu da shi. Alhali ko abin da musulunci yake so, idan aka ce alwala, to an sa ka alwala, amma me hikimar alwala, me ake so a samu a cikin alwala a duniya da lahira? A'a, ba kawai alwala kai alwala, kai alwala shikenan ka samu, amma akwai abu mai kyau, akwai abin da ya fi kyau. Ka fahimci fiƙihu na musulunci shine muhimmin abin da zai sa ka zama musulmi na misali. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku musulmi ba ordinary mutane ba ne, ba al'umma ba ce ordinary, a'a, al'umma ce ta musamman. An samar da ku, an ba ku ilimi, an ba ku training, an ba ku aiki, wanda kawai duk mai hankali in ya lura da yadda kuke sai ce kai, ni musulmi zan zama, saboda yadda suke haka nake so in zama. To amma idan ya zama an samu tabayuni, yaya?
A'a, mahajjata sun fara tashi kenan. Aba.
Wato mudan na daɗe ina tara kuɗi wajen shekara ta 4 ina son in tafi Saudiya, amma na rasa yadda zan yi domin tsoro na Allah, tsoro na faɗawa hannun 'yan sari, wato 'yan turmushe.
Albishirinka.
Goro.
Nesa ta zo har kusa.
Kamar yaya?
Yanzu kafin fara ce ma komai, tashi za ka yi tsan mu tafi kamfanin Musafan Traveling a nan Sharaɗa, cikin gewayen masallacin Juma'a na Sharaɗa kasuwa.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Gaskiya ne.
Musafan, farin cikin matafiya.
Ina masu son zuwa aikin hajji ko umara?
Musafan za su ba ku kulawa ta musamman tun daga gida har zuwa ƙasa mai tsarki.
Ina ɗalibai, 'yan kasuwa da masu yawon shaƙatawa?
Ku garzayo kamfaninmu na Musafan Traveling domin samun
Biza,
ticket,
har ma da wajen kwana mai inganci.
Musafan suna da ƙwararru, gogaggu, masana makamar aiki tun daga gida na Najeriya har zuwa ƙasa mai tsarki.
Kar ku manta.
Ofis ɗinmu yana nan a cikin harabar masallacin Juma'a na Sharaɗa Kasuwa.
A nan Kano.
Ku same mu a lambobin waya kamar haka.